Yanzu na yi moisturizing ɗin fuskata, wato babu wani alaman bushewa ko wani abu a fuskar yanda foundation ɗin ba zai tsatsage ba. Sannan zan je na ɗauko mattifying face primer ɗita na saka a T-zone ɗina. Ya ake kira da T-zone. Da nan gefen hanci na, sabida nan ne ko ina gumi a fuska, sannan kuma yafi ko ina maiƙo ko wani alaman maiƙo. Sannan abu na gaba, zan je in ɗau foundation ɗina na Helen C in shafa a fuskata gaba ɗaya. Zan saka foundation ɗina a abin da ake cewa mixing plate, sabida in san iya adadin wacce zan ɗebo, kada na matsa akan brush ɗina ya ta ɗebo min da yawa fiye da wacce nake buƙata. Gashi nan. Sannan zan je in ɗauko beauty blender ɗita na shafa da ita. Na gama blending ɗin foundation ɗita da beauty blender, zan je na zana gira kafin na highlight, saboda idan na zana gira yana mun makeup ɗin yana mun saurin gamawa fiye da a ce sai na gama highlight tukunna na zo na zane. Zan ɗauko jagirata da ake kira da Beauty Line by Didi, tana zuwa da spoolie ɗinta, sannan kuma ga ta yanda take, za ki murɗo ta ne sannan ki zana girarki da ita. Sai ki tattaje, ki gyara ta yi daidai da daidai size ɗin giranki. Sannan sai ki ɗauko concealer ki concealing girarki. Zan yi amfani da Derma Essential concealer ɗita ta Bicham Ageless. Na yi concealing ɗin girata da shi da wannan brush ɗin na LTS. Tsaho da yawa ba, ba a son gira ta zo hannun, an fi so a yi ta daidai da daidai, ba a son ta dinga sakkowa da yawa. Ƙaramar beauty blender ɗita na blending out concealing ɗin da na yi. In kun tuna a baya za ku ji ina ce muku ba a concealing ɗin saman gira, amma idan girarki ba rough gira ba ce ba ko kuma baki da extra baby hairs a saman giranki, shine zaki batta. Amma wasu za ku ga dole dai sai an yi concealing in dai ba wai trimming kika yi ba. So yanzu kin gama zana girarki, abin da zaki na gaba shine ki je ki highlight, wato da concealer kenan. Dai zan ɗau Derma Essential HD concealer ɗita na yi highlight ɗina da ita. Akwai wacce ta sai Adventure concealer a gurina, ta ce tana shafawa tana bushewa. Idan Adventure concealer ce da ke kina sawa kina blending. Kamar ni yanzu ba zan sa in bar shi haka ina bayani ba, sai na yi blending. Kina sa na nan ki blending immediately, kina sa na nan ki blending immediately. Duk a inda kika sa kina sawa ki blending, kar ki bar shi kamar yanda na bar shi. Amma idan sauran concealers ne masu maiƙo za ki iya yin haka. Matsalolin da kuke samu mostly lokacin blending ne, ba ku iya blending ba sai ku dinga ce mun foundation ta yi dabbara dabbara, ko kuma ba ku amfani da matte foundation idan sabida ba ku ma san ko mutum oily skin ne ba, ku zama san kalar fatan mutum ba. Ba ku san mutum ko oily skin ne da shi ba ko dry skin ne da shi ko combination skin ko duk foundation ɗin da kuka gani ɗauka kuke ku sa mishi. So wasu daga cikin ku sai su dinga mun complain foundation ta yi dabbara dabbara, foundation ta yi maiƙo, foundation ta yi kaza, foundation ta yi kaza. So ina tunanin zan kawo series ɗin foundation steps ɗin da zaki bi ki sa foundation ki achieving perfect finish, wato ki samu foundation ta yi blending kuma ta zauna sosai yanda ya kamata. Zan yi series akan wannan. Sannan kuma ina son in shigo da abubuwan skincare sabida yanda fatar ki take Shi ma ya kamata ki san wace kalar foundation za ki sa, ba kowace foundation da kika siya a kasuwa za ki ɗauka ki dafka a fata ki ba, ba tare da kin san wace iriyar kalar fata ce da ke ba. Zan je in ɗauko setting powder ɗita ta Sasha, na yi setting ɗin duk inda na shafawa concealer, wato inda na yi highlight. Na gama abin da ake cewa setting. Ragowar na jikin beauty blender ɗita zan yi amfani da ita in sa a duka fuskata saboda ta tsane mai foundation ɗin da na yi amfani da ita. Ina fatan dai kuna ganin abubuwan da nake amfani da su kuma da inda nake saka su. Abin da ya sa ban fara nuna muku abubuwan ba, kowanne na gaya muku shi one by one, na fi so ina nuna muku, ina gaya muku sunan shi, ina shafawa, saboda wasu sun san sunayensu amma ba su san inda ake shafa su ba. Shi yasa sai na nuna muku, na gaya muku sunan shi, sannan in nuna muku inda ake shafa shi. Contour Pro Blend Concealer ɗita na yi amfani da ita a matsayin eyeshadow base. Na shafa a sama eyeshadow ɗina. Idan ba kya son saka eyeshadow, zan nuna muku yadda za a yi, tunda dai wannan simple makeup ne dama. Yana da kyau ya zamana a ce kina da eyeshadow base, yanda eyeshadow ɗin ba zai dinga wannan ba, ba zai dinga breaking ba. Daɗin wannan concealer shine ba ta da matsalar maiƙo, kina shafawa za ta bushe shine, amma in baki iya blending ba gaskiya za ta dinga baki wahala. So kamar yadda na gaya muku, zan yi series ɗin foundation da yadda ake shafa foundation. Gaskiya sai kin iya blending, kuma sai kin samu abubuwan da ya kamata a ce ana blending da su kin yi, ba wai ki amfani da abin da ba shi kenan ba kuma ki dinga expecting za ki samu abin da kike so, dan ba zai yiwu ba. Ɗauko contour brush ɗina na round contour brush ɗina na LTS. Powder da zan saka a fuskata ita ce Zikel. Zan yi amfani da ita na sa a saman idona. Bayan na gama wannan, zan je in shafa powder a gaba ɗaya fuskata. Ba lallai sai kina da powder palette ba, za ki iya yin kwalliya. Za ki iya samun compact powder ɗinki, wato mai ƙwaya ɗaya kenan ko mai ƙwaya biyu, ki dinga yi.
Sabida waɗanda ba za su iya biyan online classes ɗina ba da kuma wanda ba za su iya biyan physical class ɗina ba, wato class ɗin da ake zuwa gurina a koya da kuma wanda za a iya koya online. Shi classes by Sleevelz zan ba ku rana da lokaci, za ku biya ₦2,000 ne. Ban san ko wanda ba 'yan Najeriya ba, ban san nawa bane ba, amma zai kama $5 40 something cents. Ok, bai dai kai $6 ba. Idan a wata ƙasa kuke za ku iya converting ku gani, bai kai dala 6 ba, amma dala 5 ne da 'yan kai, minti 30. Sannan kuma ₦4,000 a kuɗin Najeriya idan awa ɗaya ne ke so ki min duk tambayoyin da ke so ki min, insha Allahu zan baki lokaci da rana. Sannan in kin biya in ansa miki dukkanin tambayoyinki, shi ma zai zama kaman aji ne. Don haka yanzu zan je na lining saman idona da jan liner. To yanzu na yi lining ɗin saman idona kuma na sa jan liner ta a matsayin kwalli. Yanzu zan ɗau round contour brush ɗina na LTS palette ɗina, LTS brush set ɗina, na ɗan yi contouring ɗin hanci na. In na ɗan yi pinching ɗin shi kaɗan, zan ɗan yi contouring ɗin hanci na da shi. Gashi za ku ga hanci na ya ɗan fi fitowa yanzu. Na yi abin da ake cewa nose contour da na yi amfani da ita, na ɗan dangwalo kaɗan na yi nose contour ɗin da ita. Zan amfani da powder brush ina na LTS na ɗan yi sweeping up wannan excess powder ɗita da na yi setting da ita ɗazu. To yanzu zan ɗau abin da ake cewa mascara, wanda kusan kowanne daga cikin ku ya sani, na tsatsayar da gashin idona da ita. Ku tabbatar kun rage yawan mascarar da ke jikin mascara wand ɗinku. Wannan abin shi ake cewa mascara wand. Za ku gan shi kamar spoolie yake. Ku rarrage yawan mascaran da yake jiki saboda in yayi yawa zai ɓata muku saman ido. Gashi nan na shafa. Za ku iya samun clean spoolie ku rage mascarar da take jikin wanda kuka riga kuka shafa, saboda ko kun rage na jikin mascara wand ɗin naku za ku samu cewa mascarar tana yin yawa. So sai ku samu spoolie, clean spoolie kamar wannan, sai ku rarrage yawanta. In case bata bushe da wuri ba, za ta iya ɓata muku saman ido. Yanzu mun shafa mascara, za mu je mu yi baki, abinda ake cewa lips kenan. Davis eyeliner da lip liner, in yi lining ɗin bakina, wato in fitar da shape ɗin bakina yadda ya kamata. Idan kina samun matsala wurin fitar da cupid's bow ɗinki, za ki iya zana X. In kika zana X sai ki haɗe su, ki taho da shi haka, zai baki yanda kike so. Gashi na outlining bakina da Davis lip pencil. Yanzu zan yi amfani da saman shi na yi blending ɗin lining ɗin da na yi sabida ya yi harsh da yawa. Sai jan bakinki, nude lipstick ɗinki, za ki iya amfani da na Fenty kuma za ki iya amfani da wannan wanda ake cewa lipstick. Akwai bambanci tsakanin lipstick da lip stain. Lip stain shine wannan na Fenty wanda ana sawa yana yake bushewa. Wannan kuma shine lipstick wanda ko kin saka ba zai bushe ba kamar wannan na Fenty. Amfani da wannan wanda ba na Fenty ba na shafa a bakina.
Sai lip gloss idan kina da buƙata. Setting powder wanda zaki setting ɗin highlights ɗinki da ita. Sai powder palette ko kuma compact powder mai guda ɗaya ko mai guda biyu. Zan fi bada shawara ki sai powder palette, especially in kina so ki yi contour ko kuma highlight, saboda akwai powder palette ɗin da take zuwa da bronzer ɗinta, wato wannan abin da ake sawa mai ƙyalli a fuska, wanda ba sai kin siye shi daban ba. Na ƙarshe shine setting spray. Zan yi amfani da shi in sa a fuskata sabida makeup ɗina ya daɗe. To jama'a, yanzu ne muka zo ƙarshen wannan tutorial inda na nuna muku abubuwan da kuke buƙata gurin yin kwalliya mai sauƙi, ba sai kun ta zuwa kuna tambaya ta me za ku yi amfani da shi don yin kwalliya mai sauƙi ba. Ga su nan na nuna muku dukkan abubuwan da kuke buƙata gurin yin kwalliya da kuma inda ake shafa su. Mu haɗu a bidiyo na gaba inda.